Za mu wuce gida ne.
To wai me sirri ne daga ana ta sassaisa kai?
Za mu tafi ne.
Dama dai ranki daɗe. Shi ne kawai wallahi.
Wata yayi nisa.
Yawwa, alhamdulillah.
Yanzu na gano ba ni da kana.
Yau Allah ya taimake ki.
Yawwa. Kai ma gashi. Amin amin. Sai ku yi amfani da shi tunda kun san cewa muna hutu ko? Sai ku yi amfani da shi.
Za mu yi amfani shi zuwa Monday.
Eh, zuwa Monday. Yawwa.
Allah ya taimake ki.
To na gode.
Shi kenan, sai Monday kenan.
Ku gaida matan gidan. Yawwa.
Ba ina da mahin ɗina ya faci. Mahin ɗina sai dole sai na je na yi faci.
To ba damuwa. Gaki. Da kuma laptop ina ofis. Je ka da jaka. Kafin ka kai facin mashin ɗin, zan shiga ciki nan za mu gana da MD, akwai tattaunawa da za mu yi. So idan in ka tafi ka je.
La'asar ta yi, in ban je da wurin facin mahin ɗin ba sai dan tura ni.
Kaga ina maka magana.
To.
Ina ciki za mu gana da MD. Za mu tattauna da shi kuma tattaunawan zai ɗauki lokaci. Don haka ga mota na. Ka wanke mu. Don wankin da ka mun ɗazu bai fita ba. Ka wanke mu in na fito zan wuce. In ka gama wankewa, ok, ba ni wa'innan. Ka sa mu a mota, waya. Ka sa mu a mota. Kafin nan mun gama zan zo sai mu wuce.
Wai, ke ce mijin ne ko ni ne mijin?
Ha ba gugan ƙarfi. Wai me yake damun ka ne? Ya za a yi ka shigo cikin gidanka ba sallama sai ka ce ƙaramin yaro?
Baki isa ki tsara min yadda zan yi a gidana ba. Da gidan da abin da yake gidan ikona ne, a ƙarƙashin ikona suke, sai yadda na ga dama zan yi.
Gaskiya ne. Allah ya baka haƙuri.
Da Allah tashi ki ɗauko min abinci, zan je dan ta ki kama abinci.
Abinci. Tun yaushe nake gaya maka abincin gidan ya ƙare, kai kaman ba da kai nake yi ba. Ai yanzu gashi da ka gani da idonka. Ni ba da wani abinci a cikin gidan nan sai indomi ƙwaya ɗaya rak da ya rage.
Ƙwaya ɗaya?
Eh.
Katan ɗin taliya, katan ɗin indomin, ƙaramin buhu na shinkafa duk ya ƙare. Amma ke a bazazzara ciki.
Kaga gugan ƙarfe. Ka daina fa faɗa min irin maganganun da suke fitowa daga bakinka ba. Ba na so ka dinga faɗa min irin wannan magana.
An faɗa mutuciya azzaluma wacce bata san daraja abinci ba. To abincin nan taliya katan ɗaya, indomin katan ɗaya, ƙaramin buhu na shinkafa ce ya ƙare da yadda kike kai mu abinci.
Daman da yadda nake kaiwa mana. Da yadda nake kaiwa ya wuce cikinka? Abincin mutum nawa kake ci a cikin gidan nan? Ni ai taya ka nake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gashi ma na ninka ki biyu. Taya ni kike yi. To tunda taya ni kike, kowa ya ci da kansa. Kina ɗaukar sama da 100,000, 13,000 nake ɗauka albashi. Saboda haka kowa ya ci da kansa.
Ai ba zai yi in ciyar da kaina ba. Muddin ina mazaunin matanka a cikin gidan nan ba zan ciyar da kaina ba, sai dai idan na bar gidan nan.
Ba za a ciyar ba, kuma ana auren naki kuma dole ki ci da kanki.
Ka ce kana bakin cikin da albashin da nake ɗauka ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa Ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.